Yarima Philip, wanda ya rasu yana da shekara 99, miji ne ga Queen Elizabeth, sarauniyar da ta fi daɗewa a kan karagar mulkin masarautar Birtaniya. Marigayi Yarima shi ya riƙe sarautar Duke of Edinburgh, ya kuma kasance ginshiƙi ga sarauniyar Ingila wacce al'amuranta ke da ban mamaki. Ya fara haɗuwa da Sarauniya Elizabeth ne a lokacin yana samun horon zama sojan ruwa. Ta kasance gimbiya mai yawan kunya. Sun yi aure ne a shekarar 1947. Bayan da ta zama sarauniya, Yarima Philip ya shiga tsaka mai wuya kan barin aikinsa na sojan ruwa, a cewar Philip Ed, wanda ya rubuta littafin Young Prince Philip, wato matashi Yarima Philip. Ed ya ce ya kasance mutum da ya samu ɗaukaka, wanda ake girmamawa a rundunar sojin ruwan Birtaniya, kuma har ya ɗauki hanyar zama shugaban rundunar sojin ruwan ƙasar. Mutumin da ya yi watsi da wannan ɗaukaka ya koma ya zama mai mara matarsa baya, mutum ne jarumi. A lokacin wata hira da aka yi da shi, an tambayi Yarima Philip kan yadda yake tunanin matsayinsa a masarautar. Sai ya kada baki ya ce baya ma tunanin wannan lamari. Yarima Philip ya girma da tunanin cewa babbar rawar da zai iya takawa ita ce taimakawa Sarauniya Elizabeth a aikinta. Kuma babu haufi ya karɓi wannan matsayi hannu biyu-biyu, ya kuma zama mai abin da ya fi ɗauka da muhimmanci, in ji marubuci Philip Ed. Sama da shekara 70, Yarima Philip ya fuskanci rayuwa mai daɗi da akasin haka a matsayinsa na ɗaya daga cikin iyalan masarautar Birtaniya, ciki har da mutuwar Gimbiya Diana a shekarar 1997. "Ki kula da yaran nan," wani ya ce daga cikin dandazon jama'ar da suka halarci jana'izar Diana, kuma abin da muka yi kenan, in ji Philip. Marigayi Philip mutum ne da aka san shi da barkwanci, wani makami da ya amfani da shi wajen kore masu iƙirarin cewa yana zaman mataimaki ne kawai. A lokacin wani jawabi da ya a shekarar 1956 yayin buɗe gasar wasannin Olympics, Yarima Philip ya taɓa cewa, "Na ƙaddamar da buɗe gasar wasannin Olympics na Melbourne." A wasu lokuta barkwancinsa kan ɓata wasu rai, amma duk da haka ya taka muhimmiyar rawa a masarautar, wacce ya taimakawa wajen samar da sauye-sauye. Matthew Glencross masanin tarihi ne a King's College da ke London. Ya ce wannan wani abu ne da Philip ya ta hange a kai, inda ya riƙa muradin ganin an samar da sauye-sauye a masarautar. Misali, a lokacin bikin naɗin sarautar da aka yi wa Sarauniya Elizabeth ta biyu a shekarar 1953, ya goyi bayan a naɗi bikin a na'urar ɗaukan hoto ta talabijin. Wasu za su yi tunanin cewa shi mutum ne ɗan gargajiya mai ra'ayin mazan jiya, amma ba haka lamarin yake ba. Yarima Philip ya kalli fasahar talabijin a matsayin abin da duniya za ta runguma a nan gaba, saboda mutane suna buƙatar su riƙa ganin masu mulkarsu. A shekarar 2017, Yarima Philip ya yi ritaya daga ayyukan masarautar. Bayan shekara ɗaya, ya gamu da wani mummunan haɗarin mota a lokacin yana kan hanyarsa ta zuwa gidan iyalan masarautar ta Ingila wanda ke Sandringham. Lokaci na ƙarshe da aka gan shi a bainar jama'a shine a watan Yunin shekarar 2020 a fadar masarautar ta Windsor Castle, a aiwatar da aikinsa na zama miji da kuma uba. Yarima Philip ya taka muhimmiyar rawa a wannan masarauta mai shekara 1200, daga inda yakan tsaya taku biyu a bayan Sarauniya Elizabeth.